Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a Haji babbar rana, 22 ga watan uku na shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya haramta wa muƙarraban gwamnati fita ƙasashen waje. Femi Gbajabiamila, shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa ne ya sanar da hakan. A cewar Gbajabiamila, babu wani minista ko muƙarrabi da zai bar ƙasan na tsawon makonni 3. Haka zalika shugaban ƙasar Najeriya ya ƙara jaddada cewa nan ba da jimawa ba al'ummar Najeriya za su gane cewa an fara kamo bakin zaren. Majalisar Wakilai ta amince da ƙara wa alƙalan Najeriya albashi, alawus da kuma garatuti. A ranar Talatan da ya gabata ne dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da buƙatar ƙarin albashin ga majalisar, inda aka bayyana cewa majalisar ta amince da ƙarin albashin. Haka zalika shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi buɗe baki tare da shugabannin majalisar wakilai. A yayin buɗe bakin ya buƙaci su bar ministocinsa su sarara, ya nuna damuwa kan yadda ake yawan gayyato su domin gurfana a gaban majalisar. Gwamna Dikko Radda na jihar Katsina ya ƙara jaddada matsayarsa ta cewa ba zai yi sulhu da 'yan bindiga ba. Gwamnan jihar Katsina ya ce yin sulhu alama ce ta gwamnati na jin tsoron 'yan bindigar. Radda ya zayyana wasu matakai da ya ɗauka wanda ya ce sun kawo sauƙin har-har a faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Rundunar 'yan sandan Najeriya a Abuja ta yi nasarar cafke wata matar aure kan sace kanta. Matar mai suna Rosemary ta yi garkuwa da kanta ne tare da raba kuɗin fansar da saurayinta. Matar ta haɗa baki da saurayin inda suka karɓi kuɗin fansa har naira miliyan 2 daga mijinta. Haka zalika daga bisani suka raba kuɗin tare da saurayinta. Sai dai 'yan sandan Najeriya sun samu nasarar kama su. Rahoton mujallar Forbes ya nuna cewa ƙasar Finland ne mafi farin ciki a duniya a shekara ta 2024, yayin da aka fitar da jerin ƙasashe 20 a jadawalin an nemi sunan Najeriya an rasa. Ana amfani da kuɗin shigar ƙasashe, kiwon lafiya, ci gaba, 'yanci da jin kan wajen al'umma, inda aka bayyana cewa ƙasar na iya ƙoƙarinta wajen kare al'ummarta da kuma kawo musu ci gaba mai ɗaurewa. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya damu kan ƙaruwar masu ba 'yan bindiga bayanan sirri, inda ya bayyana cewa ya nuna cewa ayyukan na kawo cikas wajen magance matsalar tsaro a faɗin jihar. Ya ba da tabbacin cewa ɗaliban da aka sace za a kuɓutar da su kuma cikin ƙoshin lafiya nan ba da jimawa ba da izinin Allah. Majalisar Dattawa ta fara ɗaukar matakai na rage yawan yara wanda ba sa zuwa makaranta. Majalisar ta ce iyaye na iya fuskantar hukuncin ɗauri na watanni 6 idan suka ƙi kai yaransu makaranta. Wannan matakin dai a cewar majalisar zai daƙile ƙwanƙwasar gurɓatattun mutane a faɗin Najeriya. Haka zalika an bayyana cewa iyaye da dama suna ƙin kai 'ya'yansu makaranta ne haka bagatatan. Bankin CBN ya ɗauko hanyar ɗaga darajar Naira a faɗin Najeriya. Bankin ya biya bashin da ake bin Najeriya na dala biliyan 7 da tsohon gwamnan CBN Godwin Emefiele ya tara. Hakan ya biyo bayan ɗaukar matakai domin farfaɗo tattalin arzikin Najeriya. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata Nairar Najeriya ya fara samun tagomashi akan dalar Amurka. Gwamna Dikko Radda na Katsina ya buƙaci a sanya jami'an tsaro cikin addu'a musamman ma a cikin wannan azumin watan Ramadana. Gwamnan ya nemi a sanya jami'an rundunar tsaron jihar ne cikin addu'o'i domin su kawo ƙarshen 'yan bindiga a faɗin jihar baki ɗaya. Yayin wannan kiran da ake yi ci gaba da ƙoƙarin kakkaɓe 'yan ta'addan a faɗin jihar baki ɗaya. Haka zalika ya bayyana cewa jami'an tsaro suna aiki tuƙuru wajen ganin cewa an kawar dukkan wani ɗan ta'adda a faɗin Najeriya. Ana sa ran abubuwa za su yi sauƙi nan ba da jimawa ba yayin da naira ta ƙara daraja. A halin yanzu ana cinikin dala ɗaya akan naira 1,400, wanda ya nuna karyewar darajar dalar Amurka. Wannan ya biyo bayan yadda gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma gwamnan CBN ya ɗauki mataki wajen ganin cewa za a farfaɗo darajar naira nan ba da jimawa ba.
An kama mutumin da ya barazanar cewa shugaban EFCC zai mutu a wata 6. Mutumin ya faɗi haka ne lokacin da shugaban EFCC ya ce sun gano ƙungiyar addini mai taimakon 'yan ta'adda, amma bayan an kama shi ya yi bayani dalla-dalla inda ya bayyana cewa a masa afuwa tare da nuna kuskuren da ya a bainar jama'a. Sheikh Ahmed Gumi ya yi magana kan zargin ɗaukar nauyin ta'addanci da ake yi wa Tukur Mamu. Malamin addinin Musuluncin ya buƙaci a bari kotu ta yi aikinta. Ya yi nuni da cewa idan an same shi da laifi, doka ta yi aikinta, amma ba mutane su ta yaɗa jita-jita ba. Hukumar EFCC ta ƙaryata zargin da ake yi mata na cewa ta shirya yi wa tsohuwar ministar kuɗi ƙazafi. Tsohon akanta Janaral Ahmed Idris ne ya ce EFCC ta buƙaci da ya sa sunan tsohuwar ministar a badaƙalar naira biliyan 109. Sai dai EFCC ta ce babu wata yarjejeniya da hukumar ta yi da Idris, ƙarya kawai ya sharara a gaban kotu. Haka zalika an bayyana cewa Idris na fuskantar tuhume-tuhume wajen badakala. Tsohon akanta janar ɗin da ana fuskantar badakalan sace biliyan 109. Gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ce ta gano mutane 9 da 'yan canji 6 da take zargi da hannu a ayyukan ta'addanci a faɗin Najeriya. A cikin mutanen da aka gano akwai Tukur Mamu, Yusuf Gazali, Muhammad Sani, Abubakar Muhammad, Salamuddin Hassan, Adamu Ishak, Hassana Oyiza Isa, Abdulkarim Musa da kuma Umar Abdullahi. Haka zalika an bayyana cewa za a gudanar da bincike ganin cewa kotu ta aikinta yadda ya dace. Nasir Ahmed El Rufa'i ya kai ziyara sakatariyar jam'iyyar SDP. Tsohon gwamnan jihar Kaduna a cikin 'yan kwanakin nan yana kai ziyara a wajen manyan 'yan siyasa. Ziyarar nahi na zuwa ne a yayin da ake jita-jitar cewa zai bar jam'iyyar APC. Haka zalika an bayyana cewa gwamna Nasir El Rufa'i yana aiki tuƙuru wajen ganin cewa an kawo cigaba mai ɗorewa a faɗin jihar Kaduna tare da bawa gwamna Uba Sani kyawawan shawara. A karon farko bayan shekaru 70, Saudiya ta buɗe shagon shan barasa a birnin Riyadh. Ƙasar dai ta yi hakan ne ga baƙi 'yan ƙasashen waje da ke zuwa ziyara. Wannan na zuwa ne bayan ƙasar ta sanar da shirinta na buɗe shagunan shan barasa ɗin a watan Janairu, inda aka bayyana cewa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen buɗe shagunan shan barasa a faɗin Riyadh ɗin. Mutane dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shawarci jami'an tsaro da kuma Nuhu Ribadu ya ziyarci Nasiru El Rufa'i. Ribadu ne ya ziyarci tsohon gwamnan ne a gidansa da ke birnin tarayyar Najeriya Abuja a ranar Alhamis da ya gabata. Ziyarar na zuwa ne yayin da ake jita-jitar El Rufa'i zai watsar da shirin tafiyar APC tare da komawa ta jam'iyya. Sai dai masana dama sun bayyana cewa wannan jita-jita ne kawai ake yatsawa yayin da ba a ji sahihin bayanai ba daga bakin El Rufa'in. Sojoji sun kashe wani ɗan bindiga mai haɗari a jihar Sokoto a ranar Laraban da ya gabata. An ce ɗan bindigar yana yin shigar 'yan sanda ya aikata ta'addancinsa kan bayan Allah. Bayan nan kuma sojojin sun samu nasarori a kan 'yan bindiga ɗin a jihohin Zamfara da kuma Kaduna. Haka zalika an bayyana cewa jami'an tsaron Najeriya suna samun nasarori musamman a cikin 'yan kwanakin nan, inda aka buƙaci al'ummar musulman Najeriya sanya su cikin addu'a musamman ma a cikin wannan azumin watan Ramadana. Kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje sun musanta ikirarin CBN game da hakkokinsu. CBN dai ya ce ya ware naira biliyan 7 domin biyan kuɗaɗen kamfanonin da suka maƙale, sai dai sun jaddada cewa har yanzu nan ba a biya su kuɗin ba, inda suka bayyana cewa kawai wannan bayanin soki buruɗu ne. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya faɗi dalilin da yasa ya kamata ya sa 'yan majalisa su daina yawan gayyatar ministocinsa. Haka zalika ya bayyana cewa ya kamata a bar ministocin nasa su sarara. Gwamna Ahmed Ododo ya ziyarci Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ododo ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya jawabin halin da ake ciki game da sha'anin tsaro a jihar Kogi. Ya kuma faɗa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yadda talakawa ke gode masa saboda tallafin abinci da ya raba a jihar nasa.
A jiya Alhamis ne dai aka sake gurfanar da tsohon gwamnan Adamawa Murtala Nyako a gaban kotu. Ana zargin Nyako da ɗansa ne Abdulaziz kan badaƙalar naira biliyan 29 wanda suka musanta. An bayyana yadda tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari ya buƙaci ministan tsaro Abubakar Malami ya janye shari'ar, sai an ƙara dawo da shari'ar gaban kotu. 'Yan bindiga sun tare motar jihar Katsina sun sace fasinjoji a jihar Katsina a jiya Alhamis. Ganau sun ce maharan sun farmaki motar ne gabanin ta shiga garin Kankara. Har yanzu dai babu wani bayani na musamman wanda aka bayyana kan lamarin.